Tambayar ke cewa, malam, shin ya halasta alwala da ruwan ɗumi? Ya halasta ai alwala da ruwan ɗumi? To ina jin yana nufin lokacin sanyi kenan ko? Amma dai lokacin zafi, in dai mutum ba taɓa ba, ba zai ɗebi ruwan ɗumi ya ce zai alwala da shi ba ko? To in a lokacin sanyi ne, mai yawa abin da ya sa wannan ke tambayar shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa daga cikin mafi kayin alkhairi shine mene? Isbagul wudu'i alal makari yine shine yin cika alwala lokacin da ake kyamar taɓa ruwa ko kyamar abin nan din. Kun fahimta? To wasu malamai suka ce na'am, ya halasta kai ma shi ɗumama ruwan ma shine ma fiye fi nuna za ka iya cika alwalas, don ba sharaɗi ne Annabi ya ce sai kayi da ruwan sanyi ba. Ina fatan fahimta. Abin da ake nufi isbaq ɗin ne, kai alwalarka ta cika gyam-gyam. Da haka ma suke ganto ka yi da ruwan ɗumin ya fi maka ma. Da haka mu a nan masallacin Albani a nan Zaria muna da drum na dafa ruwa lokacin sanyi. Ina fatan fahimta. In malama ya ga ba dafa ba, magana yake yi. Muna da drum ɗinmu da ka zo Allah, in kai kana ɗan tauri ne, kai ruwan sanyi kai ga famfo nan da ka ɗebi na sanyi kai. Ina fatan fahimta. Yau in kuma za ka bi sauƙi, to shikenan, mun dafa maka ruwa, sai ka ɗebi ruwan ɗuminka kai alwala. Amma kana son wanka, shiga bayi ga can ka kwara a jikinka ka fito, shikenan. Ina fatan fahimta. So ya halasta, ba matsala insha Allah ta'ala. Allah samu dace.